Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa tashi lafiya. Insha Allah bidiyon mu yau zai bayani ne akan waɗansu abubuwa masu matuƙar amfani cikin email. To mutane da yawa suna amfani da waya, duk wanda yake yana amfani da waya ta Android ya kamata a ce ya san menene email, kuma ya san menene muhimmancin email, kuma ya za ka gyara shi yana da matsala. Za ka ga wani da zarar an ce ya canza waya, to obligatoire sai ya biɗi ya yi creating ɗin wani email sabo, sannan kuma bai san cewa email ɗin nan yana ɗaukan bayanan shi da dama yana yaɗa su ba, wanda shi ma zuwa gaba zan muku bidiyon yadda aka ɗaukan bayanan mutane da sauransu cikin email. Yau da gobe ka buɗe wannan email, gobe ka buɗe wannan email, to shi ma gaskiya yana ɗaya daga cikin yana ba da waɗansu matsaloli da zan yi muku bayanin su nan zuwa gaba insha Allah. Amma dai yau za mu magana ne akan yadda za ka yi ƙoƙarin ka gyara email ɗinka, yadda za ka san muhimmancin email, yadda za ka canza shi da sauran waɗansu abubuwa, ka sa mishi tsaro. Na farko, mutane suna amfani da email amma ba su san mot de passe ɗinsu ba. Na biyu, mutane suna amfani da email kuma ba su san yadda za su yi su yi modifying ɗin email ɗinsu su maido shi ba. Misali, ko da ka manta mot de passe ɗin shi, ko kuma a'a, wani sai ya ce dole sai yana da numéro de téléphone ɗin da ya buɗe email ɗin shi. To insha Allah bidiyo yau zan nuna muku ko da baka da lambar waya wadda ka buɗe ainihin email da ita, ko kuma baka da mot de passe ɗin shi, insha Allah zan nuna maka yadda zaka canza mishi lambar waya, zaka saka mishi sabuwar lamba, sannan kuma zaka canza mot de passe ɗin shi cikin sauƙi. Na farko abin da zaka yi shine, bayan ka shiga cikin email ɗinka kamar yadda kuke gani haka, idan ka shiga cikin email ɗinka, misali email za ka shiga kamar yadda muke gani hakan. To kasancewa ina da email da dama, za mu yi bayani akan wannan wanda yake sama. Misali, bayan ka danna wannan ɓangare sai ka jira ya buɗe maka haka, za ka jawo ka shigo nan inda aka rubuta security kenan. Bayan ka rubuta ka shigo inda aka rubuta security, za mu yi bayani akan wannan na farko kenan. Wajen mot de passe ɗin, inda aka rubuta mot de passe, kana shiga cikin shi zai nuno maka directement ka cire wayar, ka cire clé na wayarka. Misali, ga waɗanda sun kamanta mot de passe ɗinsu kenan nake magana a hali yanzu, wanda sun kamanta mot de passe ɗinsu. Kaga me aka rubuta? Nouveau mot de passe za ka saka wannan ɓangare. Ka saka mot de passe sabo nan, sannan sai ka confirmer na nan. Da ka confirmer ka sa shi kenan, mot de passe ɗinka ya riga da ya yi modifié. Kenan ka riga da ka canza. To ni gaskiya bana da buƙatar in canza, amma dai kana duba za ka ga kawai babu wani abu. Kana saka sabon mot de passe ɗinka na nan ga ƙasa ka yi confirmer shi. Disons idan ka saka mot de passe ɗinka nan ƙasa za ka sa shi même chose iri ɗaya kamar yadda yake sama, sai ka yi confirmer shi kenan, da ya riga ya canza. Sai kuma abu na biyu, bayan ka riga da yanzu ka samu mot de passe ɗinka, sai ka biɗi ɓangaren numéro de téléphone. Numéro de téléphone amfanin shi, waɗansu ba su iya maido wa email ba, dole sai da numéro de téléphone. To kasancewa akwai waɗanda dole sai da numéro de téléphone, zan nuna muku shi ma yadda za ka yi ka canza lambar wayarka, ko kuma idan ma kana da ita, ka shahe wadda take ciki ka saka sabuwa, ko kuma idan kana da ita amma layin ɗin babu shiga hannunka, to zan nuna maka yadda za ka yi directement ka sa sabuwa ba tare da an tambaye ka tsohon numéro ba. Na farko abin da za ka yi, za ka danna wannan alama. Kana danna shi zai ɗauke ka shi ma ya kai ka wurin da za ka canza numéro de téléphone ɗinka cikin sauƙi. Kamar yadda kuke gani, za ka ɗebe code na wayarka. Bayan ka cire clé zai nuno maka kamar haka. To don ka duba da kyau wannan ɓangare daga ƙasa, za ka ga inda an ce générer nan ɓannan. Voilà, idan kuka duba wannan ɓangare gashi nan, nan za ka yi cliquer, kana taɓa wannan ɓangare zai kai ka wani wuri kamar hakan ga. To idan kuka lura nan ga ana magana ne, za ka ga kan wayarka, kan me yake da suna, wayar da kaga amfa, wayar da email ɗin yake ka kan kenan, za ka ga sunanta nan. Sannan kuma za ka ga wannan ɓangare sama, sai ka rubuta, sai ka taɓa inda aka rubuta shi ɗin nan. Kaga wannan ɓangare za ka samu damar canza lambar wayarka cikin sauƙi. Misali, idan kowace ƙasa kake, za ka dibo sunan ƙasarka, ƙasar da kake disons sai ka saka. Idan ma kowace ƙasa kake, kana iya ka saka lamba ƙasar ɗin, in dai an ka tabbatar da za a turo maka code ɗin, sai ka yi reset shi.
Misali, sai ka saka kai composing numéro ɗinka na nan. Bayan ka compose, kawai za ka danna wannan ɓangare, shikenan, za ka ga numéro ɗinka shi ma ya riga da ya canza. Za a turo maka code cikin lambar wayar da ka saka sabuwa, sai ka ɗauke shi kai confirm, shikenan, an riga da an wuce wurin. Maganar numéro de téléphone an wuce ta. Sai kuma abu na biyu wanda shi ma tsaro na wanda yake yana da muhimmanci sosai. Nan inda an ka ce address email, disons abin da aka buƙata a nan ɓangare, kana iya kai aji ta wani address email wanda zai baka dama ko da ma a ce wayarka tana da an taƙaice dai, ko da a ce zai taimaka maka wajen maido email ɗinka. Duka hanyoyi na da dama, shi ma dai dole dole sai na bidiyo a kan shi, amma zan nuna maka yadda za ka saka email ɗin wanda kake da garanti da shi. Bayan ka danna wannan ɓangare kamar haka, kamar yadda kaga an saka numéro de téléphone zai amfane ka wajen ka maido email ɗinka. To shi ma wannan idan ka dibi wani address ka saka na nan ga na email, to shi ma zai taimake ka wajen maidowa compte ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala sosai sosai ba. Kaga da aka ce ajouter un adresse, misali kana saka wannan ɓangare, gashi za ka dibi address email wanda kake da buƙata, sai ka saka shi nan, kai confirm. Shi ma da ka riga da ka yi, ya kasance kamar numéro de téléphone. Ko da a ce baka da numéro de téléphone ɗinka, sannan kuma wancan ɓangare da na nuna maka na farko wajen canzawa ba tare da an tambaye ka mot de passe ba, ka manta da shi ko kuma wani abu makamancin haka, to wannan email da zaka sa wannan ɓangare zai maye maka gurbin duk waɗannan abubuwan. Zai kasance da ka saka ciki za a turo maka code, sannan kuma sai kai confirm, ka riga da ka cirke email ɗinka insha Allah. To da wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel. Muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma 'yan uwa partage partage la video. Assalamu alaikum.